Wakilin ɗan wasa Marcus Rashford ya bayyana cewa ya miƙa tayin ɗaukar ɗan wasan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma tuni ya fara tattaunawa da ƙungiyar. Amma har yanzu kulob ɗin na gasar La Liga bai ce komai ba akan buƙatar. An bayyana cewa dillalin 'yan wasa Pini Zahavi shine yake kula da wakilcin Rashford saboda alaƙarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da kyau. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tuni ta sami euro miliyan 132 daga taka rawar gani da ta yi a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa ta bana. Hakan ya sanya babu wata ƙungiyar ƙasar Italiya da ta taɓa samun adadin yawan kuɗin da ƙungiyar ta Inter Milan ta samu daga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Bugu da ƙari, idan ƙungiyar ta Inter Milan ta yi nasarar lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, za ta samu ƙarin kuɗin da ya kai euro miliyan 10.5, in ji jaridar Sky Sport. A nan kuma, a wani furci da ya yi, Xavi Hernandez ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes ya kasance wani babban ɗan wasa ne, kuma jarumi ne, mayaƙi ne a filin wasa. Xavi ya ƙara da cewa Bruno koyaushe tunaninsa shine kawai yayi nasarar wasa. Yana da basira da sha'awar wasan ƙwallon ƙafa, in ji Xavi ga Bruno. Haka zalika, a nan ma a wani furuci da ya Paul Scholes ya yi magana a kan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Tottenham. Scholes ya ce, Manchester United ta san yadda ake lashe kofuna, Tottenham kuwa bata sani ba. Kawai ina ganin tarihin kulab ɗin da ya saba lashe kofuna zai kawar da Tottenham wajen ganin sun gaza lashe gasar cin kofin Europa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Kevin De Bruyne ya buɗe ra'ayin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kuma yana neman yanke shawara ta ƙarshe akan komawarsa ƙungiyar bayan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa De Bruyne zai tuntuɓi wakilansa da abokansa da kuma danginsa a kan makomarsa, in ji ɗan jarida Di Marzio. A nan kuma, a wani furci da Luis Enrique a kan makomarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Enrique ya ce, "Na yi farin ciki sosai a nan PSG saboda ina tare da Luis Campos da kuma shugaba Nasser Al-Khelaifi." Ya bayyana cewa samun waɗannan shugabannin guda biyu, za mu iya tsara ƙungiyar da magoya bayanmu yanzu suke yabanta, in ji Luis Enrique a kan makomarsa.